Kishin ruwa lokacin azumi. So, wacce hanya ce mutum zai bi ya rage adadin kishin ruwan da zai samu lokacin da yake azumi? Watan azumi dai watan ibada ne, watan neman lada, to amma mutane suna so ya zo kuma ba sa so ya zo. Daga cikin abin da ya sa mutane suke so ya zo, saboda ana samun lada. Daga cikin abin da ya sa kuma ake ba a so ya zo shine saboda jin kishi da jin yunwa. So, wacce hanya ce mutum zai bi ya rage adadin kishin ruwan da zai samu lokacin da yake azumi? Eh, akwai hanyoyi da idan ka bi su, kishin da zaka ji ba zai yi yawa ba. Hanya ta farko ita ce, a lokacin da za ka yi sahur, ba wai ruwa za ka ɗaɗɗaka ka sha ka sha ka ce kai ka sha ruwa ka cika cikinka da ruwa ba, saboda haka ba za ka ji kishi ba. A'a, yes, idan za ka sha ruwan, ka dinga sipping ɗin shi ne, kamar yadda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum zai sha ruwa ya kurɓa so uku. In ya kurɓa sai ya ajiye numfashi, in ya kurɓa sai ya ajiye numfashi, in ya kurɓa sai ya ajiye numfashi. Wannan yana taimaka ma ƙodan wajen tacewan ta tace a hankali da sauransu, ba wai ta yi aikin cikin gaggawa bu ruwan ka ji kishi dandanan ba. A'a, in ka bi wannan hanyar zaka ga kishin da zaka ji ba kishi bane wanda zai takura maka. Sannan hanya ta biyu da mutum zai bi ya rage yawan jin kishin ruwa lokacin da yake azumi ita ce, daga cikin abinci da muka gano cewa idan mutum yana amfani da su yana rage yawan jin kishi shine akwai tsamiya. Tsamiyan nan ana iya maka koko da ita, ana iya maka kuma juice na tsamiya ka sha lokacin sahur. In ka amfani da wayannan abubuwan, in Allah ya ba za ka ji kishin ruwa sosai ba. Sannan hanya na uku, lokacin sahur ɗin a guji amfani da abubuwa masu caffeine. Ina masu shan kofi lokacin da za su yi sahur? So ku kiyaye, wannan kofi ɗin da kuke sha zai iya sabbaba muku ku ji dole sai kun sha ruwa, kun sha ruwa. Sannan abu na gaba da yake sa mutane su ji suna jin kishin ruwa sosai lokacin azumi shine cin maiko lokacin sahur. Idan za a yi sahur sai a ci abu mai maiko, a ci abu mai maiko. Wannan yana sa ka ji dole sai kana neman ruwa lokacin da kake yin azumin, kishin ruwa ya ta damun ka. A sharing wannan bidiyo saboda yan uwa su kiyaye wayannan abubuwa, saboda a rage yawan jin kishin ruwa lokacin azumi. Allah ya kai mu cikin watan Ramadan mai albarka. Idan Allah ya kai mu, Allah ya ba mu ladan azumin da zamu yi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Na har kullum Dr. Mikael Hassan Dan Baiwa, shugaban cibiyar Mikason Traditional Medicines and Clinics.